Na shugaban jam'iyya na APC, a kuma matsayinsa na gwamnan Yobe, a kuma matsayinsa na ɗan siyasan Yobe, wanda shi siyasa ya fara ta tun daga kansila ne, wanda ya gama secondary school da kansila ya fara, haka ya girma cikin tsari na siyasa har Allah ya kai shi gwamna. Saboda haka hakki na ɗan siyasa na ƙasa ya san shi, na tsakiya ya san shi, na sama ya san shi, hakki na talaka kuma ya san shi, don shi ɗan ƙauye ne, nan ya tashi. Saboda haka ya san meye buƙatun talaka, ya san meye damuwan talaka, tunda ba wani mutum ba ne wanda ka ɗauko shi a bariki ka kawo shi ya hau mulkin Yobe. A'a, mutum ne wanda nan aka haife shi, nan ya girma, nan ya tashi, ya san siyasar Yobe a ciki da waje. Ni na san shi tun ina yadin Buni 1989, na je as treasurer na local government. Lokacin ma, tun wannan lokacin yana yaro na san kowa shi. Tun wancan lokacin, duk da yake yana yaro ne, amma ya sha bamban da yara wanda suke daidai shekarunsa da basira da hangen nesa. Saboda haka kullum in ka sashi a cikin yara wanda suke daidai shekarunsa, shi yana sama da su. Don za ka ga shi a wancan lokacin ma shi yana hurɗa da manya wayanda su wayannan tsaransa ba sa iya yin hurɗa da su. To basirarsa da hangen nesansa tun tashinsa ma ya fito da shi fili a tafiyar da harkar al'umma da kuma tafiyar da harkar siyasa baki ɗaya.